Duk wanda ya yarda ya koma ga Allah alhali yana zaluntar matarsa, yana cutar da matarsa, yana tauye wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙin matarsa, wallahi sai ya yi da na sani me yasa ma ya aure. Sai ya gwammace da ya rayu a duniya gwauro bai taɓa aure ba, idan ya ɗauki wata baiwar Allah cikin bayin Allah ya ƙasƙantar da ita, ya wulaƙanta ta, ya raba ta da iyayenta kuma bai maye gurbin iyayenta ba, ya raba ta da ƙawayenta bai maye gurbin abu ƙawayenta ba, ya raba ta da ƴan uwanta bai maye gurbin ƴan uwanta ba. Idan ka auri mace, ka sani amana ce daga Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah. Ku riƙi mata bayin Allah ne da amanar Allah. Mata ba bayin ku ba ne, mata bayin Allah ne. Allah ya damƙa su a hannunku saboda ku riƙe amanar bayinsa ne. Duk wanda ya wulaƙanta matarsa, duk wanda ya tozarta haƙƙin matarsa, to a sanadiyar wannan matar Allah yana iya masa azaba, azabar da babu wanda zai iya ƙwatarsa daga shi. Ku sani da cewa duk wanda ya auri mace, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa haƙƙoƙi guda huɗu. Wajibi ne akan ka ka tabbatar waɗannan haƙƙoƙi ka yi su iyayi, ka isar iya isarwa, ka kuma wato tabbatar da cewa sun tabbata daga ɓangaren ka, kar a je a kama ka da laifi akan baiwar Allah. Haƙƙi na farko, haƙƙin ciyarwa. Da yawa daga cikin mazaje suna ƙwauro, kullum muna ganin tambayoyi daga wurin mata da suke turo mana akan mijinta. Jiya jiya ma wata mata ta turo mun da sauti tana kuka, tana cewa mijinta ya tozarta ta, mijinta ya rasu, sannan daga baya kuma wani ya aure ta, amma ya zo ya mai da ita kamar jaka. Ta ce baya ba ta cefane, baya ba ta, kuma yana da hali, sai je kawo hatsi kawai sai ya ajiye mata. Ta ce wai ita tunda ya san tana da shi, sai dai ta ɗauki nata ta je ta ciyar da shi. Kuma ita tana jin tsoron ta faɗa don kar a ce tana tona asirin mijinta. Wannan wallahi sai ya amsa tambaya a gaban Allah. Duk mutumin da ya san ba zai iya ciyar da matarsa ba, to kar ya auro ta, musamman kuma idan yana da halin. Wanda yake da shi daga baya ya rasa, wannan Allah ya sani. Amma mutumin da yake da shi ya je waje je ci abinci, ko yana da waɗansu matan ya ɗauka ya ciyar da su ya kula da su, amma wata matar fa ya zaru hakal mu'allaka, ya barta kamar ratayayyar ragaya, to wannan haƙiƙa a wurin Allah sai ya amsa tambaya. Dabba ma idan ka ɗaure ka hana ta abinci, akwai barazanar za ka iya shiga wuta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan kyanwa. To yaya kuma ga ƴa mace wadda ka aure ta da amanar Allah, ka hana ta abinci, ta wuni da yunwa? Duk matar da ta wuni da yunwa ko ta tashi da safe bata karya ba, mijinta yana da shi, wallahi sai ya amsa tambaya a wurin Allah. Duk matar da ta kwana da yunwa, cikinta babu abinci, wai matar nan tana tambaya ta cewa shin tana iya hana mijin haƙƙinsa saboda shi kuma ya hana ta cin abinci? Na ce mata ƙwarai da gaske, a shari'a idan kana so matarka ta baka haƙƙinka, kai ma ka bata haƙƙinta. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Mata su ma suna da haƙƙi kamar yadda namiji yake.